Waye yake min wannan bugun da sassafe haka?
Da Allah buɗe ƙofar, ni ne. Ni ne.
Ali,
Na'am.
ya za ka zo ka dinga min bugu da sassafen nan amma baka da mutunci? Sai ka ce wanda ne wasata da sassafe haka?
Kai ma ai ka san banza ba ta kai zomo kasuwa. Ina cikin tashin hankali ne.
Tashin hankali?
Ƙwarai.
Me kuma ya faru?
Mu shiga ciki sai mu bayani. Mu shiga. Bayan tafiyarka, na je na yi aure har guda uku.
Aure har uku. Ali, wannan wace irin magana banza ka zo min da ita? Ka ce da ni wai ka yi aure har guda uku daga tafiya ta zuwa dawowa.
Ba magana banza ba ce. Gaskiya nake gaya maka. Wallahi na yi aure har uku.
To kuwa ko ka fara haukacewa ko kuma ka fara shaye-shaye. Amma a cikin sati 2 ka kawo min maganar cewar ka yi aure har guda uku kuma a sati 2. To wai ɗangwata ka zama ne ko kuma mangal?
Ba kuɗi daga ciki. Amma magana aure na yi, kuma abin takaici shine a cikin matan nan guda uku da na aura babu ma masoyiya ta Ummul Khairi.
Kai, kai. Kaga Ali, ina ne nan?
Gabas ce mana.
To nan fa.
Yamma.
Nan fa.
Arewa.
Nan.
Kudu.
Eh, tabbas da hankalinka. To amma dai ina ganin ka zama maƙaryacin banza kawai.
Ba ƙarya ba ce. Ni ma kaina ban sai da wani abin ya faru ba. Zan iya cewa kuskure ne ko kuma ƙaddara ce ko ma dai ya ne, amma dai tabbas na aure mata guda uku.
Shikenan, tunda tatsuniya ka zo yi, ni dama na gama shiryawa zan fita. Kawai in ka gama duk abin da kake mi waya.
A'a, ba za mu yi haka da kai ba. Kaka, damuwa fa na kawo maka, ka taimaka min ka nemo min yadda za a yi magance matsalata, amma kuma ka riƙa ce min wani za ka fita, ka fita ka tafi ina. Wato abin da ke faruwa shi ne, rannan wata Juma'a zan tafi wajen aiki. Sai lafiya kuwa?
Lafiya lau.
To tunani ki haka ko me?
Babana ne bashi da lafiya, yana asibiti, ciwon rabin jiki ya kama shi.
Allah sarki. To gashi mana mu je sai ka je asibitin ko?
Ke ce ta fara tushe na magani. Don Allah kar ki juyan baya.
Ban bar wannan asibitin ba sai da aka ɗaura auren mu ni da ita. A take a gurin masu ka nemo mun wali.
Cabdija. Allah mai iko. Ban taɓa jin labari irin wannan ba. To yanzu ina Samiran da kuma babanta?
Ana gama ɗaura auren babanta ya rasu. Ita kuma sai na ce ta zauna a gidansu har in samu gurin da mu zauna tukunna.
To ita kuma ta biyun fa, ya aka yi ka aure ta?
Budurwar wani aboki na ce, Suleiman. To an tara ranar auren, jama'a sun haɗu, sai wani mummunan labari ya zo.
A hanzarta.
Bismillah baba, bismillah, bismillah.
Ina angon?
A hanzarta a matso.
Ina angon?
Za a fara ɗaura aure.
Ai angon nan ya ce in sanar da ku wannan magana aure ya fasa.
Subhanallah, inna lillahi wa gaskiya akwai matsala. Yanzu akwai waya da zan iya magana da angon ya angon.
Matsala. Ai tun ɗazu ya kashe wayarsa, ƙoƙari muke ta dama mu same shi tun da ya gaya maganar ina sake kiran wayarsa ban ji shi ba har yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya akwai matsala.
Matsala kuma ta me?
Eh, wannan kusan shine karo na shida.
Inna lillahi.
Dan a na shidan nan mata ta za ta kashe kanta.
Inna lillahi.
Saboda haka yanzu muna gaya wa wannan yarinyar ba mu san ma abin da zai faru gare ta ba.
Inna lillahi.
Yanzu Dan Allah dan Annabi, akwai wani taimako da nake so kai min.
Wani taimako?
Iko taimakon da za ka yi min, ka taimake ni dan Allah ka auri yarinyar nan.
Ye? Menene kuma abin dariya?
Wallahi abin ne, labarin ne abin dariya wallahi, kuma ga mamaki a ciki. Wallahi in ba da dan kai kake bani labari ba a gabana yanzu nake ji, wallahi zan ce da kai mafarki nake.
Ko?
Sosai. A ina za ka je a yanzu? Bacin baka gama bani labarin ta ukun ba.
Ba za a baka labarin ba, wanda in tafi je sasanta matsala ta a wani guri.
A ya haƙuri abokina, ya haƙuri. Ai abin ne in ka kula labarin labari ne mai abin mamaki, amma ba damuwa. Yanzu gaya min kaga sai mu san yaya za a yi mu samo bakin zaren. Ita Raman yanzu tana ina?
Tana gidansu mana. Ni ba magana ta ba ne ba ya ɗaga min hankali. Magana da ya fi ɗaga min hankali magana Fati. Yayanta ya hana ni sukuni gaba ɗaya.
Fati kuma? Wace ce Fati?
Ita ce ta ukun.
To.
Wanda ita aurenta ma ya fi na kowa haɗari. Ranar ya dawo daga gidan Rahama, ina cikin tashin hankali.
Hello Fati? Kamar ya kin gurin mu haɗu. Kin ga dama ni can na ce miki zan aure ki ne? Ni ba zan aure ki ba. Abin da nake so ke da Allah kake ƙara kiran wayana, kin gane ai. Ni ke so kamar yaya? Ya za a yi kina kanwar Bala mugu, rikakken dan daba, wanda duk garin nan ba wanda bai san shi ba, ki ce in wani auren ki. Abin da nake so da ke kake ƙara kiran wayana, kin gane ai. Zancen da nake miki ni yanzu Lagos ma zan tafi neman kuɗi. Da Allah kake ƙara kirana, kin gane ai.
Ga yayan nawa nan zuwa.
To, da fatan dai kin haƙura, kin ga akan saurayi bai kamata a ce za ki ce ba za ki kashe kanki ba. Kin gane? Ba fa'ida.
Yayana mugu ne. Kuma za a yi min auren dole, ni da a yi min wannan auren dole wallahi gara in kashe kaina.
Allah sarki. Amma dai gaskiya da baki gudun ba dai da yafi. Yasa na ce bari in taimaka in dawo da ke. Amma ba damuwa tun da an dawo yanzu.
Yanzu ka fi son a min auren dole? Gaskiya yayana.
Ni wannan shine dalilin da yasa ga na shiga al'amarin nan gaskiya, saboda bai dace ka ga dan uwanka cikin irin wannan masifa ka bar shi ba. Wai na ga ya daɗe ne yayan naki.
Yanzu zai fito. Wallahi ni tsoron shi.
Ke Bala mugu ne yayanki?
Eh, shi ne yayana.
Ha.
Kai ne ka sa ƙanwata ta gudu ranar aurenta?
A'a, ni na dawo da ita gida ne.
Ke, shi ne wanda ya gudu saboda shi?
Eh, shi ne.
Oh, gaskiya ne.
A cewa ne ta dawo bai kamata a ce ta gudu ba. Gwanda dai ta dawo din duk abin da za ka ga sai a yi ko?
Ke? Kin san halin da kika so ki saka ni kuwa? Da baki dawo ba da kin sa hawan jini na ya tashi. Da sai dai ki zo ki ga gawata kawai a gidan nan. Kin san irin san da nake miki kuwa? Kai, zan haƙura tunda na kai take so. Na ga ta fi son ka akan wanda aka zaɓa mata. Kuma na ga za ka iya riƙe min ƙanwata da amana.
A, ai ni taimaka mata ne.
Saurayin da zai gudu da mace kuma ya dawo da ita ai ba ƙaramin mutum ba ne. Saboda haka na baka Fati Kuma zan biya sadakinta da komai da komai abin da ake yi.
Na yarda, amma matsala kawai.
Duk abin da kake buƙata zan yi maka. Ina da malamai da waɗanda za su yi walicinka. Zan ɗaura maka aure, zan baka duk abin da kake so. Kuma sannan idan baka riƙe mun ƙanwata amana ba, duk wani abu da ya faru da ita. Ka gane? Ke, kina son shi?
Eh, ina son shi.
To ba matsala.
Amma ni gaskiya ba ne.
Ina zuwa.
Ya saki min haka daga taimakon ki kuma sai ki sani a cikin rigima?
Ni dai wallahi tun lokacin da na ganka zaka taimake ni kawai na ji ka kwanta min a rai.
Kin kashe ni. Ya kana kallo na suka ce wani mutum mutum.
Wato abin ne ya bani mamaki yayi. Ba a san ka ba, ba a san sunanka ba, ba a san danginka ba, amma aka aura maka mata har uku. Kai, wannan farin jinin naka yayi yawa. Anya.
Kaga, yanzu ka tsaya tukuna ka bani shawarar da ya kamata in bi. Saboda ni yanzu na rasa yadda zan yi. Iyayena ba sa garin nan. Na je na kwaso kaina irin wannan rigimar. Sannan kuma ba su san wainar da na toya ba. Idan suka ji labari ma fushi za su yi cewa su na yi gaban kaina, musamman mahaifina. A ce mata uku kuma kowace ba a wajenta sunana daban.
Amma ni a nawa ganin ka fito ka gaya musu gaskiya kawai.
Kai, idan na gaya musu gaskiya komai ya lalace, musamman wannan fatan mai masifar kishi. Wallahi wanta sai kashe ni muris. Kwarai kuwa. Ka gani? Ni dai yanzu ina ganin abin da yake faruwa shine kamar kawai in ba su takarda in saki kowace daga cikinsu, in samu kwanciyar hankali in auri Ummul Khairi, domin in ta ji labari tana iya rabuwa da ni ta fasa aure na ma gaba ɗaya.
Ka sake su baka ce? To ai kana sakin su shikenan asirinka ya gama tonuwa kuma za a yaɗa ka a duniya. Ni abin da na ga yafi shine ka haƙura ka zauna da su.
In zauna da su a gidan wa? Mata uku, ina zan iya da su?
Akwai mafita ai. Ba za ka ji yadda za ka yi.
To ya zan yi?
Za ka kama gida mai hawa-hawa kamar hawa uku, ka kama kowane flat a kowane hawa, ko kuma ka zo unguwan nan cikin kwatas ɗin nan, kowanne suna makotaka da juna amma kuma a nesa suke da 'yan uwansu kowanne. Idan ka yi haka, kaga ka fita daga cikin duk wannan matsalolin kenan. Sannan kuma za ka iya hamshakin mai kuɗi ne kai.
Ka bar shawara, in ya so idan suka haƙura muka zauna tare a hankali sai in auri Ummul Khair, na auro ta sai in gaya musu gaskiya. Amma fa sai ka riƙa taimako na al'amarin nan.
Ban gane ba.
Eh mana, na yadda ka kawo shawara mai zan zauna kusa da kai, amma kuma dole idan abu ya ƙwace ka za ka riƙa taimaka min. Ka san kai lauya ne, ka iya lauya komai ai. Wallahi.
Daga yanzu sunanka ya tashi daga Ali Maza Yaƙi ba, ya koma shugaban maji daɗin aure na mata na nan garin.
Kaga, zo mu je tukuna ka fara gaisawa da uwar gidan. Mu je.
Da sassafe ba?
Me za a fasa? Mutuwa ko hisabi?
Ko ɗaya.
Allah mu je.
Ko ɗaya.
Allah ya ji kan mahaifinki da rahama.
Amin ya Allah.
Amma ya yi abin da ni har yanzu ban sa a matsayin da zan ajiye shi ba.
Umma, don Allah kar ki mummunar kalma game da mahaifina. Kowane uba yana son ya ga auren 'yarsa.
Ko da ba ni na haife ki ba, ai ya kamata ya sanar da ni. Amma za a ɗaura miki aure tsakiyar marasa lafiya sai ka ce 'yar tsintuwa.
Umma, ni damuwata, har yanzu ban ji wani abu daga gare shi ba. Sati ɗaya kenan ba wani labari.
Yarinya, sai dai ki yi haƙuri. Aikin gama ya gama, ko in ce ki jira angon da baki san iyayensa ba.
Ni dai ina son shi haka nan, Umma.